Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 291. A wannan karan za mu tattauna game da yadda aka miƙa fursunoni da irin farin cikin da su waɗannan fursunoni suke yayin da suka game da iyalinsu. Haka zalika za mu sake yin tsokaci game da maganganun kakakin bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida, kasancewar a shirin da muka gabatar muku a jiya wanda muka muku tarjamar maganarsa, na daidai ba mu saka muku bidiyon sa ba, ba ku ji sautin sa ba, kawai tarjamar aka ji. To cikin wannan shirin za mu saka muku bidiyon sa da sautin sa tare da cikakkiyar tarjama din. Haka zalika akwai abubuwa da yawa da ba mu yi tsokaci a kai ba akan maganganunsa waɗanda yana da matuƙar muhimmanci mu yi tsokaci a kansu. Haka yana da matuƙar muhimmanci mu sake maimaita wannan jawabi na kakakin bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida. Yau ce rana ta biyu da fara zartar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun Falastinawa da sojojin Isra'ila, wanda hakan ya bayi ga ba wa Falastina damar fitowa kan tituna su ci gaba da gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Duk da yake akwai nau'i na fargaba har yanzu game da wannan yaƙin, cewa ana jin tsoron Isra'ila tana iya warware alkawari, kamar da kuka ji hakan a cikin jawaban Abu Ubaida. Haka zalika wasu rahotanni na cewa Netanyahu yana yin wata maƙarƙashiya, ana jin tsoron yana yin wata maƙarƙashiya a halin yanzu haka domin sake dawo da wannan yaƙin, duk da yake wasu masana na cewa matuƙar Netanyahu ya ci gaba da wannan maƙarƙashiya, ta iya yiwa Trump yana iya ganin bayan gwamnatinsa, saboda manufofin da Netanyahu yake so ya ɗore a kansu sun ci karo da manufofin da shi kansa Trump yake so ya cimma a Gabas ta Tsakiya. Duk da yake waɗannan maganganu ana yin su a yanzu, ko mun ga yadda musulmai suka tara rawar gani wajen zaɓen Trump a Amurka, haka zalika mun ga irin maganganun da ya ta yi, wasu suna nuna goyon bayan abin da ake a Isra'ila a fili, tare da nuna cewa Biden ya ƙi taimaki Isra'ila, yadda wasu maganganun suke nuni da rashin iya mulki ne kawai na Biden ya janyo wannan abu ya kwaɓe ya cirin caɓe haka, ana kashe mata, ana kashe yara. A cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryen mun taɓa kawo muku maganar sama inda ya tsokaci akan rashin daidai ne aikata laifukan yaƙi ne haka. Wannan ya gabata watanni masu yawa, kusan tun bayan fara yaƙin 7 ga watan Oktoba. To fa akwai hasashen cewa Trump ya fi Biden sauƙi, duk da yake shi ma yana da abubuwan da ya yi nasa yaƙe-yaƙen, kuma ma dai uwa uba shine ya nakalto, ya ciro, ya ɗauko ainihin wato babban ofishin a Amurka da jakadanci wanda yake a Tel Aviv, ya da shi birnin Kudus, ya kuma danka birnin Kudus din a matsayin babban birnin a ɗaya daga cikin manyan birane na ƙasar Isra'ila. To shi ma da nasa. To sai dai akwai sassauci sama da Biden kamar da suke faɗi. Amma kuma duk da haka ba za a yabi kuturu ba, in ji Bahaushe. Dole sai an ga yadda abin ya kaya, domin kuwa duk kanwar kusan ja ce, duba da kasancewar manufofinsu ɗaya ne wajen biyan bukatun Isra'ila da ciyar da ƙasarsu gaba da kuma karya lagon tasirin addinin Musulunci da dan kwafar da Larabawa a wayewar duniya, domin kasancewar Gabas ta Tsakiya tana mallake da ƙarfin tattalin arzikin da in suka waye, suka yi ƙarfi, suka yi tawaye, to fa Turawa za su rasa wasu yankuna da suke tatsar arziki mai yawan gaske. Sai dai kamar da na gaya muku, ana iya ganin sassauci kuma ana iya ganin abin mayarin caɓe sama da haka. Almuhim dai ana hasashen cewa idan Netanyahu ya dage sai ya da wannan yaƙi, to fa Trump yana iya wato kawar da gwamnatinsa. Wani abu da ya faru a safiyar wanda sojojin Isra'ila suka sanar da mutuwar sojansu ɗaya sakamakon fashewar bam a yammacin gabar tekun Jordan. Har zuwa yanzu ba wasu bayani suke tabbatar da cewa wannan bam ɗin wasu ne cikin mayaƙan Falasɗinawa suka tada, wanda hakan ya ci karo da wato yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta da alƙawarin da Abu Ubaida ya ɗauka na cewa za su lazamci kiyaye alƙawura da sharuɗa na wannan yarjejeniya. Don ne ake ganin wannan bam kamar akwai wani nau'i na siyasa, ana zargin kamar yana ɗaya daga cikin makircin shi Netanyahu na ƙoƙarin dawo da wannan yaƙi bayan an fara musayar fursunoni, wanda ta iya Netanyahu ɗin ya so ya dawo da yaƙin saboda matsin lamba da yake samu da wasu daga cikin ministocinsa, wato Ben Gvir da Bezalel dukansu, wato Smotrich, dukansu sun saba, ministan kuɗi da ministan tsaro, hatta kai ga sun faɗi abin da suka faɗi, har ma shi Smotrich yana faɗin cewa dole ne za su ci gaba da wannan yaƙi, kuma ma sai sun ƙara mamayar ƙasashen Falasɗinawa, sai sun dawo ƙarƙashin ƙasar Isra'ila. To ta yiwu matsin lamba za su ci gaba da ga Netanyahu ƙarshe sha'awar dawo da wannan yaƙi. A taƙaice dai har yanzu babu aminci cewa wannan yaƙi ya tafi, sai dai a ci gaba da yin addu'a.
Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya karya makircin masu makirci. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kalli wani ɓangare na bidiyo wanda ya nuna yadda aka yi musayar fursunoni, yadda Hamas suka miƙa wasu daga cikin fursunonin yaƙi mata waɗanda suke hannunsu. Za a gansu ɗauke da jakunkuna waɗanda suke da tambarin wato bataliyar Alƙasam ko tambari na Hamas baki ɗaya, haka zalika makale da tutar Falasɗinawa. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar yadda waɗannan suka bar Gaza cikin farin ciki da nishaɗi ɗauke da kyaututtuka, to fa haka matan Falasɗinawa waɗanda suke tsare a hannun Isra'ila su ma suka koma gida cikin farin ciki, inda aka nuna wani takaitaccen bidiyo suna rungumar juna da iyayensu da 'yan uwansu cikin farin ciki bayan shekaru masu yawa suna ɗaure, yayin da wasu su ma sun fidda rai da sake haɗuwa da juna, kasancewar wanda yake ɗaure babu ranar fitowa, yayin da wanda yake a sake kuma yana cikin barazanar za a kashe shi saboda hare-haren Isra'ila. Amma dai ƙarshe Ubangiji subhanahu ta'ala ya kaddara saduwarsu.
Tears of joy and relief as 90 Palestinian prisoners released from Israeli jails return home. Will remain.
يعني طلعت من النار على الجنة.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka yi waɗannan musayar fursunoni, kuma al'ummar Falasɗinawa suka nuna tsananin farin ciki ta yadda suka fito suka ci gaba da rayuwa, duk da yake suna rayuwa ne a tsakanin baraguzai. Bari mu nuna muku wani ɓangare na wasu 'yan bidiyoyi da suka nuna yadda suka fito farin ciki da suka cika tituna, da kuma yadda aka nuna wasu ɓangarori na birnin Gaza wanda Isra'ila ta lalata, irin su Baitu Hanun da Baitu Lahiya da sauransu, waɗanda aka maida yankunan tarkace sakamakon miyagun hare-haren Isra'ila. Ko ta za a iya dawo da waɗannan birane da aka rusa?
شروق اليوم الأول من سريان وقف إطلاق النار في قطاع
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsayar da wannan yaƙi, ya sa ƙarshen sa kenan, ya dawo da al'ummar Gaza aminci. Allah kuma ya ba su yancin su na koran maƙiyansu daga ƙasarsu da aka mamaye, aka yi musu fin ƙarfi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sake saurara a tarjamar maganganun Abu Ubaida ta hanyar saka muku sautinsa da bidiyon sa. A ƙarshe za mu ƙara yin tsokaci game da maganganunsa cikin abubuwan da bai magana a kansu ba a baya.
وقضينا إلى بني
Ya fara da janyo ayar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa katabna ala bani Isra'il", mun wajabta banu Isra'ila cewa za ku yi banna a ban ƙasa sau biyu, har zuwa ƙarshe inda Allah ya alƙawarin wato zai tura mayaka su shiga su kakkashe su, su kama matansu da yaransu, wajasu khilal diyar. Allah ya ce in kun kiyaye, in kun ainihin wato ana fata ubangijin ku ya muku rahama, amma in kun koma mu ma za mu dawo da hanyar mu ta azaba da yin ukuba ga waɗanda suka kauce hanya. Wannan alƙawarin Allah ne subhanahu wataala wanda ainihin yayi akan Yahudawa cewa duk sanda suka zame suka aikata ayyukan alfasha, suka zub da jina ne a ban ƙasa, sai Allah ya kuma musu da wasu manyan musibu. Shine fara da wannan ayar domin tunatar da Yahudawa gaba da ɗanyen aikin da yake jiran su nan gaba sakamakon kisan kiyashin da suka yi a Gaza. Haka zalika ya biyo baya da godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kira ga al'ummar Falastinawa a Gaza da Qudus da yammacin gabar tekun Jordan da fursunoni da ke hannun Isra'ila da kuma al'ummar Larabawa da musulmai baki ɗaya, sannan ya yi sallama irin ta addinin Musulunci.
يا أبناء شعبنا العظيم المبارك في غزة درة تاج الأحرار، يا أهلنا في القدس المباركة وفي الضفة المحتلة الباسلة، يا أسرانا في سجون الاحتلال الصهيوني، يا أبناء أمتنا العربية والإسلامية، ويا كل أحرار العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 471 يوما منذ بدء معركة طوفان الأقصى التاريخية.
Kwanaki 471 da fara yaƙin ambaliyar Aksa na tarihi, wanda ya ruro wutar 'yanta Filistinu kuma ya kaɗa gangar jana'izar mamayar 'yan Sihoniya, wannan mamayar da sai ta rushe ta gushe da ƙarfin Allah. Yakin da 'yan gwagwarmayar mu suka tsaida hujja akan duniya baki ɗaya, suka zama zakaran gwajin dafi na ƙarfin ikon masu haƙi da ƙasarsu cikin manyan ayyuka cikakku da jajircewa tare da rinjayar 'yan mamaya gami da sarayar da wahaminsu. Al'ummarmu ta ƙaddamar da shahidai masu yawa domin 'yanta ƙasarsu a cikin watanni sama da 15. Hakika waɗannan jinanan suna da sha'ani mai girma, bayan haka ba za su tafi a banza ba. Madalla da aikinku ya ku mujahidai masu haƙuri, domin kun sadaukar da abin da ya fi tsada na rai da iyali da dukiya da gidaje, da ƙoƙari da wahalhalu da gajiya. Kun cancanci kasancewa cikin waɗanda, duk da yake ba ma tsarkake wani a madadin Allah, kun cancanci kasancewa cikin waɗanda Allah ya faɗi game da su: "Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah", ba su yi rauni ba saboda abin da ya same su na wahalhalu da takura a wajen ɗaukar kalmar Allah. Wa ma za'ufu, ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su juya baya ba. Wallahu yuhibbu sabirin, kuma Allah yana son masu haƙuri. Kun yi aiki da sunnar Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da mutane suka ce da shi, sanda Fir'auna ya biyo su suka zo bakin teku, shikenan an cin mana, mu kuma tamu ta ƙare. Sai ya ce musu: "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin", ba haka ba ne, lallai ne ubangiji na tare da ni kuma zai bani mafita. Kun bi sawayen annabin ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama da sahabinsa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a cikin kogo, lokacin da yake gayawa abokinsa cewa: "La tahzan inna Allaha ma'ana", kada kai bakin ciki, Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan annabinsa, har zuwa ƙarshen aya. Kuma da ku ne Allah ya bayyana wa duniya albishir ɗin annabin ku sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa: "La tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirina", wata ƙungiya daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna masu rinjaye, suna masu galaba akan maƙiyansu, la yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba. Kun dawa da mutane tarihin annabawa da tarihin sahabbai da salihan bayi. Lallai ne yaƙin ambaliyar Aksa ya faro ne daga Gaza, amma kuma ya canja fuskar wannan yankin.
Ya kawo canje-canje sababbi a kokowa da muke da 'yan mamaya, domin kuwa girgizar da 'yan mamaya suka sha a wannan yaƙin, farawa da dakatar da su daga tunaninsu na cewa za su iya ganin bayansu, tare da kashe gami da raunata dubunnan sojojinsu, da rushe gami da lalata tankoki da motocin yaƙin su kusan 2,000, tare da kai hari kan cibiyoyin tsaronsu, tare da kwakwaran bugu ga tattalin arzikinsu, tare da tilastawa al'ummar su gudun hijira a yankuna masu yawa na yankunan da aka mamaye. Haka zalika ƙaƙuba musu takunkumi ta cikin teku, gami da tilasta musu yin ɓoye-ɓoye da neman taimakon sojojin duniya domin su tarye musu faɗa. Duka wannan saboda ruɗuwarsu da bayyanuwarsu a matsayin 'yan ta'adda 'yan mamaya, tare da kunyata su da duk wanda ma ya tsaya musu. Sakamakon fara zartar da yarjejeniyar musayar fursunoni da tsagaita wuta a Gaza, muna tabbatar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, mun yaƙi da haɗin gwiwar dukkan ƙungiyoyin gwagwarmaya cikin sahu ɗaya da dukkan jarumta da imani, bisa falalar Allah Ta'ala, tun sama da watanni 15 a kowane waje a zirin Gaza, arewacinsa da kudancinsa. Mujahidanmu sun ci gaba da kai harin mutuwa kan makiya har zuwa rana ta ƙarshe a wannan yaƙi. Duniya baki ɗaya ta ga abin da yake kama da tatsuniyoyi a yaƙuƙuwan arewacin zirin Gaza, a Beit Hanun da sansanin Jabaliya da birnin Jabaliya da Baitu Lahiya da birnin Rafah, inda mujahidanmu suka yi babbar jarumta, suka janyo wa makiya asarori masu kunyatawa ba tare da sun damu da tsayin yaƙi ko takunkumin da aka kakuba musu ba, ko rusau ko kisan kiyashi na ta'addanci ba. Daga nan gurin Abu Ubaida sai ya ambaci jagorinsu da suka yi shahada, Ismail Haniya, Yahya Sinwar, Salihu Al-Aruri da sauran manyan su waɗanda suka gabace su. Daga nan ya ci gaba da bayani kamar haka. Na biyu, abubuwa sun gabaci yaƙin ambaliyar Aksa waɗanda sun haɗa da ta'addancin Isra'ila ga masallacin Aksa da keta hurumin yammacin gabar tekun Jordan da azabtar da fursunoni da takunkumi ga Gaza da wasu shirye-shirye na yakar al'ummarmu da kai masa hare-hare da sanya su gudun hijira. Da haka ne 'yan mamaya suke rubuta gushewarsu da hannayensu. Muna kira ga al'ummarmu da su shirya shiga cikin sabon tanadi domin fuskantar shirye-shiryen makiya masu hatsari waɗanda ke tafe, tare da haɗin kai akan hakan. Na uku, cimma matsaya da aka yi kan yarjejeniyar dakatar da ta'addancin 'yan sihoniya da yaƙin ƙare dangi ga al'ummarmu. Wannan ita ce manufarmu tun watanni, kai tun ma fara wannan ta'addancin. Matsayar da aka cimma zai yiwu tun sama da shekara ɗaya a cin mata, inda a ce hakan ya dace da bukatun Netanyahu da gwamnatinsa ta 'yan fascist. Amma mu mun kasance tun tsawon fara wannan yaƙi, mun kasance muna matuƙar son a dakatar da shi saboda kuɓutar da jinanan al'ummarmu da dakatar da wannan kisan kiyashin. Don haka mu da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya muna shelanta cewa za mu lazamci kiyaye yarjejeniyar tsagaita wuta tare da shirin zartar da sharuɗanta, gami da kiyaye lokacin da aka sanya na musayar fursunoni, tare da ba da tsaro ga fursunonin makiya har zuwa sanda za mu miƙa su a madadin fursunoninmu 'yantattu jarumai. Wannan zai kasance a cikin dukkan matakan yarjejeniya da aka haɗu a kansu, tare da cewa muna tabbatar da cewa dukkan wannan ya danganci ne da idan makiya sun kiyaye wannan yarjejeniya, domin mun ɗora wa kowa nauyin sa ido akan keta alfarmar wannan yarjejeniya da ta yiwu Isra'ila ta aikata. Na huɗu, al'ummarmu da suka ɗanɗani zalunci, suka san zafinsa, da 'yan gwagwarmayarmu da suka taso akan karamci, suna miƙa gaisuwa da babbar godiya ga dukkan waɗanda suke taimaka musu wajen shan gaban zalunci da ta'addanci da shiga yaƙin ambaliyar Aksa. A nan muna miƙa godiya ta musamman ga 'yan uwanmu na gaskiya, mataimaka addinin Allah, dakarun Husi, da al'ummarmu 'yan uwanmu na Yaman ɗin hikima da imani, waɗanda muke jin sun yi kama da Gaza, ita ma ta yi kama da su wajen girma da ƙasaita da haɗin kai da karamci da cika alkawari da izza, waɗanda suka ba da misali na abin koyi a tarihi. Madalla da ƙasar Yaman, 'yar tagwayen ƙasar Sham cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yanda muna gaishe da tare da godewa 'yan uwanmu a yaƙi, abokan makamai, 'yan gwagwarmayar musulunci a ƙasar Lebanon, tare da su akwai al'ummar mu, al'ummar Yaman 'yantattu, waɗanda sautari suke taimakawa tare da marawa 'yan gwagwarmayar Falasɗinu baya tun tsawon lokaci mai tsayi. A wannan yaƙin sun gabatar da dukiyoyi masu tsada, tun daga kan jagororinsu, mayakansu, al'ummarsu ta Lebanon, 'yan uwa ciki ɗaya, waɗanda suka haɗu suka zama jiki ɗaya, jini ɗaya, a cikin tafiya ɗaya da manufa ɗaya tare da 'yan uwansu a Gaza da Filistinu. Kamar yadda muke gaishe da tare da godewa 'yan uwanmu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran a bisa taimakonsu gare mu na dindindin mai ci gaba mai ɗorewa da shigowarsu cikin wannan yaƙin na tarihi wanda suka yi masa take da alkawarin gaskiya.
Tare da ƙarfafawarsu a gare mu ta dukkan hanyoyi. Haka zalika muna godewa 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya jarumai a Iraki da 'yantattun Urdun, mujahidai masu sai da rai domin fansa, waɗanda suka ƙetaro iyakokin ƙasa da ƙasa domin fuskantar da makamansu inda suka dace. Muna miƙa gaisuwa ga dukkan al'ummarmu ta Larabawa da Musulmai baki ɗaya waɗanda suka goyi bayan yaƙinmu, suka aiko mana da dukkan taimako na zahiri da na ma'ana. Ba mu gushe ba, mu Alƙassam muna karɓar miliyoyin wasiƙun goyon baya da fatan shiga cikinmu da neman amincewar su yaƙi a cikinmu daga dukkan ƙasashen Musulmai ba tare da togaciya ba. Kamar yadda muke godiya ga 'yantattun duniya waɗanda suka rinka yin zanga-zanga a dubban gurare na duniya.
ولا يزالون لأكثر من 15 شهرا معلنين عن التفافهم حول نموذج البطولة والمقاومة والصمود ورفضهم لحرب الإبادة الصهيونية الغاشمة. ختاما، يا شعبنا يا أهلنا، نحن منكم وأنتم منا، جرحكم جرحنا وآلامكم آلامنا وآمالكم هي آمالنا، وسنبني معا ما هدمه الاحتلال بعون الله تعالى، وسنقف في مواجهة آثار العدوان معا كما وقفنا في مواجهة الإبادة معا. وإن ما اقترفه المجرمون من ظلم وإبادة ستفتح عليهم أبواب الجحيم من الله عز وجل ومن العباد، وستكون عاقبته وخيمة عليهم بلا شك. وفي المقابل فإن الثمن العظيم والآلام الكبيرة التي أصابتنا ونشعر بها ونتألم منها مع شعبنا لهي ثمن لنصر عظيم وفتح مبارك واقع لا محالة. وحينه سنعلم وتعلمون أن كل قطرة دم سالت على هذه الأرض هي أثمن من ملء الأرض ذهبا، إذ كانت ثمنا لتحرير الأرض والإنسان والمقدسات. يا أهلنا في غزة، هذا وقت التضامن والتكافل والتراحم، وكما قدمنا نموذج البطولة والعظمة في الميدان سنقدم نموذج الصمود والبناء وانتزاع الحق وإفشال كل مخططات وأطماع الاحتلال وهزيمته بإرادتنا ووحدتنا بإذن الله تعالى. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rama, hakika cikin maganin Abu Ubaida akwai abubuwan lura da dama da wasu darussa. Ga kaɗan daga cikin su. Abu na farko da ya kamata mu lura da shi a cikin maganin Abu Ubaida shine izza da yake nuna yayin da yake magana. Yanda tun farkon wannan yaƙi ya fito da izzarsa da buwayarsa, yana kambama ƙungiyarsa ta Hamas tare da nuna gajiyawar tsaron Isra'ila da rena shi, to fa haka ya fito bayan wannan yaƙi. Wanda hakan yake nuna maka a fili, musamman kana da irin bidiyon da suka nuna yadda mayaƙan Hamas suka fito baje-baje a titi, kamar ka ce ba a kashe masa mutum ɗaya ba, kamar ka ce karuwa ma suka daɗa yi. Zai nuna maka cewa maganar da ainihin Antony Blinken ya faɗa cewa dama ya sha faɗa ba za su iya ganin bayan Hamas ba, ta tabbata gaskiya haka ne. Isra'ila da Amurka ba za su iya shafe Hamas ba, sai dai idan za a yi amfani da makaman nukiliya ne a shafe Gaza gaba ɗaya. Domin lissafi ya nuna cewa ba kowa ba ne Hamas face mutanen Gaza. Al'ummar Gaza su ne Hamas, domin duka da fararen hularsu da mayakansu kansu a haɗe yake. Ku duba yadda suke nuna musu ƙauna, suke farin ciki, suna kiran sunayensu, duk da irin rusau ɗin da aka yi, duk da irin kisan kiyashin da aka yi, basu ɗora masa laifi, wanda haka yake tabbatar da cewa suna tare da su, suna ƙaunar su, ba su taɓa kallon su a matsayin masu laifi ba a cikin ƙasar. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da shi a cikin maganarsa shine haɗin kai tsakanin sunna da Shi'a a cikin wannan yaƙi. Domin kuwa daga cikin maganin Abu Ubaida, tun daga muqaddimarsa ka tabbatar shi ahlus sunna ne. Ka duba yadda ya zo yake faɗin cewa sun bi sunnar Annabi Musa ya lokacin da Fir'auna ya biyo su, suka zo bakin ruwan, mutanen suka ce inna lamudrakun, shikenan tamu ta kare, mu an cin mana. Annabi Musa saboda ƙarfin yaƙini da ƙarfin imani ya yarda cewa yana da thiqa billah, yana da ƙarfin yaƙini da Allah cewa Ubangiji ba zai kunyata shi ba, sai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ko bar wannan zance, Ubangiji na yana tare da ni, Allah zai shirye da ni. Waye zai tsinci kansa a wannan mukamin? Maƙiyansa sun biyo shi, taku kaɗan ya rage su cin musu, ga ruwa a gabansu, kuma har ya samu banda abin da yake gani na ban tsoro da fargaba, har aka karya masa gwiwa da cewa mu ta ƙare, inna la mudrakun, shikenan, inna la mudrakun, shikenan mu an cin mana, an riske mu. Amma kuma tare da haka ya ce inna ma iya rabbi sayahdin, Ubangiji na tare da ni, ba zai kunyata ni ba, zai shiryar da ni, zai bani mafita. Wannan ya nuna maka ƙarfin yaƙinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To wannan shine abin da ya ba da misali cewa al'ummar Gaza sun yi, duk da daɗewar da yaƙin ya da irin wahalar da suka sha, suna da yaƙini cewa Ubangiji zai kawo musu mafita. Haka zalika cewarsa a ainihin wato sun bi sunnar annabinsu, sun bi sawayen annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun yi koyi da shi a lokacin da yake a cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da ya ce abokin sai ambaci shi da As-Siddiq, sai da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, sai kira shi da suna As-Siddiq, yayin da 'yan Shi'a ba sa faɗin hakan. Allah Ubangiji ya shirye su. Kaga a nan ya kambama sayyidina Abubakar, kuma ya tabbata shine wanda suke cikin kogo tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama, Allah kuma ya karfafe shi da shi. Wannan yana nuna maka cewa fa su ɗin Ahlus sunna ne, ma'ana abin da ya fi rinjaye a cikin Hamas su mafi yawan su Ahlus sunna ne, amma akwai 'yan Shi'a a cikin su, akwai Shi'a a cikin su. Haka zalika istidlali da ya game da wato mecece aqidar su cewa Ahlus sunna ne, misali kafa hujja da hadisin ta'ifatul mansura, la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina alal haqq, wasu al'umma ta zamanto kamar suna rinjaye kan gaskiya, suna jihadi domin taimakon addinin Allah. Hadisi ne shahara wajen Ahlus sunna wal jama'a cewa wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba har sai al'amarin Allah subhanahu ta'ala ya zo. Haka zalika daga cikin maganganun Abu Ubaida abin da yake ishara da haɗin kai tsakanin sunna da Shi'a, yanda ya aika da ainihin wato sako ga Houthi, ya yaba musu, ya kamba masu tare da 'yan Shi'a ne, ya kira su da 'yan uwa. Haka zalika 'yan Lebanon, Hezbollah 'yan Shi'a ne, ya kira su da 'yan uwa na jini. Haka zalika Jamhuriyar Musulunci ta Iran su ma ya kambama musu. Saboda me? Saboda akwai haɗin kai tsakanin sunna da Shi'a a cikin yaƙin Gabas ta Tsakiya, a cikin me yaƙin da Hamas take da Isra'ila, wanda dama musulmai ba za su yi galaba akan makiya ba sai sun samu haɗin kai ta wannan fuska ɗin, ba tare da duba ɓangaranci ko rabuwar kai da aƙida ba. Kowa zai tafi akan fahimtarsa, amma su haɗa kai domin tunkarar makiya. Haka zalika daga cikin darussa da ababen lura a cikin maganin Abu Ubaida, yanda ya ce sun samu wasiƙu miliyoyi, mutane suna ta aika musu da saƙo. Na'am, wannan magana haka take. A yau ma sun saki link na website ɗinsu a Google bayan yarjejeniya cin ba matsaya a yarjejeniyar tsagaita wuta da kwana 2, sun saka a shafin su cewa ga professional website ɗinsu can, ana iya zuwa a tattauna da su, a faɗi ra'ayoyi. Mutane na can na ta musu fatan alheri, ana ta faɗin abubuwa. Almuhim sun samu saƙonni na miliyoyin mutane, ana kamba masu, ana yaba musu, ana jinjina aikin su, ana kuma takarar ma haɗewa da su a shiga cikin tafiyar su. Wannan yana nuna maka a fili cewa haƙiƙanin gaskiya waɗannan mutane Allah ya sa musu wani irin farin jini. Almuhim maganganun Abu Ubaida suna kunshe da abubuwa da yawa da za a iya fahimta, misali irin yadda ya dinga ambatan waɗanda suka taimaka musu, misali a Yaman, Lebanon, Iraki, haka zalika Urdun, haka zalika wasu sassa da yawa da ya faɗi waɗanda ban ambace su ba, haka zalika waɗanda suka riƙa zanga-zanga. Duka wani yana nuna cewa suna samun goyon baya a cikin wannan yaƙi, kuma duniya, zukatan duniya na tare da su, ko da ku a ce manyan duniya da kiransu da 'yan ta'adda ba su amince da su ba a matsayin masu gwagwarmayar kwatar 'yancin ƙasa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.